Da suke cikin cell membrane, mun ji bayani akan lipid, sai kuma carbohydrate. Akwai kuma carbohydrate a jikin cell membrane. Su ma suna daga cikin abin da suka taimaka wajen samar da yanayin tsarin halittar cell membrane, wajen suna daga cikin abin da cell membrane ya ƙunsa a yanayin halittar shi. Wayannan su ne carbohydrate ɗin. Carbohydrate ɗin suna nan ne a matsayin long chain na carbohydrate ko complex carbohydrate wanda aka fi sani da polysaccharide. Kuma carbohydrate ɗin sun kasu gida biyu. Wasu daga cikinsu sun mannu da protein kamar wannan kenan, wanda suka mannu da protein ana kiransu suna glycoprotein. Wasu daga cikinsu kuma sun mannu da lipid ne kai tsaye, sun mannu da lipid portion, wato ɓangaren lipid na jikin cell membrane, ana kiransu da suna glycolipids. Amfanin wayannan carbohydrate component ɗin, wasu daga cikin suna aiki ne a matsayin enzymes. Enzymes, kamar yadda na ce, su ne wasu sinadarai wanda suke niƙa wasu sinadaran, ko kuma su faffasa su zuwa wasu ƙananan ƙananan sinadarai, su ne enzymes, ko kuma receptors. Wasu daga cikin suna aiki a matsayin receptors. Shine receptors na ce shine kamar misali kwaɗo ko kuma wani waje da ake buɗewa ko kuma a yi magana wa cell don ya ba da dama ma wani sinadari ya yi aiki a kan shi ko kuma ya yi wani aiki na musamman. So menene da menene amfanin cell membrane?